Wani bawan Allah muna aji tare da shi a Malaysia, ɗan ƙasar Ethiopia, gidanmu ɗaya da shi. Muna wani wuri sai ana zance akan mata, sai ce Allah ya tsine wa matata. Na ji mamaki wallahi, na kalle shi na ce, wane kana cikin hankalinka? Ya ce ƙwarai, Allah ya tsine mata. Na ce masa me yasa kake faɗan wannan? Ya ce ai wannan mata a yanzu a duniya bana da wani abokin gaba da ya wuce ta. Ya ce ta zo mun alaƙaƙai. Ya fara faɗan abubuwan da take masa sai fara kuka. Ɗalibi ne ya zo yana ɗan masters ɗinsa, ‘ya'yansu uku. Ya ce duk abin da ya samu matan nan za ta karɓe, kuma za ta sa shi ya je ya nemo sama da haka, kuma za ta yi wane ne, za ta yi a gaban ‘ya'yansa ta ci mutuncinsa a gaban wane ne. Ya ce kuma babban abin shine bai isa ya sake ta ba, saboda a dokar ƙasarsu idan ka saki mace kamar yadda ake a Turai ne, to za a ƙwace dukiyar taka a bata ita, sana a ƙwace 'ya'yan a bata, don haka bai isa ya sake ta ba. Sai ya tafi hutu da ita, ta masa wayo cewa za ta je gida, suna zuwa ya je ta kai shi kotu. Sai aka je aka sa shi ya rubuta undertaking, ya ce sai dai fa in zai ki komawa ƙasarsu ne in ya rabu da ita yanzu. Yana ta faɗan abubuwa, ya ce wallahi yana zuwa in zai koma gida yana jin fargaba a zuciyarsa kamar yaro in ya ga dodo. Ya ce haka matar take. Yana ce mun Allah ya tsine mata. Na ce dan Allah ka daina tsine mata. Ya ce to Allah ya sa ta mutu in huta ka. Yana ta faɗan wayannan abubuwa, kuma wallahi ɗalibin ilimi ne, tare muka gama Madina da shi. Kar ka ɗauka wai jahili ne. Na ce ashe mace tana iya kaiwa haka? To ba shi ba, wani ɗan ƙasar Iraki shi ma a nan gidan ne ya zo, matarsa ta mutu malam, an binne ta. Sai muka zo muna masa ta'aziyya, sai ya fara kuka da ƙarfi. Sai muka ce wane ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana niyaha, ya hana waye kake kuka? Ya ce wallahi zan ci gaba da yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa kuka irin wannan za a masa azaba, don haka ina mata ne don a mata azaba. Na rantse muku da girman Allah. Ya ce yana can ya bushe da dariya, ya ce in ya tuna ta mutu sai ya gode ma Allah, in ya kuma ya tuna cewa za a mata azaba sai ta kuka da ƙarfi. Wannan duka a gabana ne aka yi. To kun ga ashe kina ganin yadda kuke da mijinki yana shiru baya iya gaya miki, tayo yana jin tsoronki, tayo yana tunanin akan ƴaƴansa, ya riƙe ki ne kawai saboda wani abu da cewa in ya sake ki yanzu bala'in ya fi yawa, don haka ya haƙura da ke ba zai iya gaya miki ba. Amma wallahi idan kika mutu sai wala kiri da munkari sun zo, za ki gane matsayinki a wurin mijinki. Kun ga wannan mutumin fa yana gaya wa malam, to in ya gaya wa malam cewa ina ji cewa ina tuna na Khadija idan na tuna ta, me yake gaya wa Allah kuma in ya tashi cikin dare? To ke ce zaki auna fa cewa ki tuna yanzu in kin mutu mai mijinki zai gaya wa Allah akan ki. Amma duk wanda take da tabbacin cewa ba za ta mutu ba sai mijinta ya riga ta mutuwa, to ta yi yadda ta ga dama. Amma in dai kin san ta yiwu ki iya mutuwa, to ki lissafi tun yanzu cewa in kin mutu mai mijinki zai rinka faɗa a bayanki. Kuma wallahi duk abin da yake faɗa sa tuktabu shahadatuhum, za a rubuta kuma akai za a miki tambaya. Allah ya sa mu dace.